Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ana zargin jam'iyyar APC a Kano ta gargaɗi ƙaramin ministan gidaje Yusuf Ata kan tallata burin takarar Sanata Barau Jibrin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Reshen jam'iyyar APC na jihar Kano ya gargaɗi ƙaramin ministan gidaje Yusuf Ata, ana zargin hakan baya rasa nasaba da tallata burin zaman gwamna na Sanata Barau Jibrin. Wannan gargaɗin ya biyo bayan wata hira da ministan ya yi inda ya bayyana goyon bayan su ga ɗan takarar Barau. Rahoton Daily Nigeria ya nuna cewa Ata ya yi kira ga sauran jam'iyyar, ciki har da tsohon ɗan takarar gwamna na 2023 Nasiru Yusuf Gawuna, da ya marawa Sanata Barau baya. Bayan bayyana wannan matsaya, jam'iyyar APC na jihar Kano ta fito da wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Abdullahi Abbas ya sanya wa hannu. Jam'iyyar ta ce irin kalaman ministan suna cikin abubuwa da za su iya raba kan 'ya'yan jam'iyyar ta da rikici a cikin gida. A cikin sanarwar da jam'iyyar ta fitar, ta ce shugaban jam'iyyar APC ya lura da wasu kalamai kayi a kafafen yada labarai game da harkokin cikin jam'iyyar da kuma masu neman makami a cikinta. Wannan kalamai suna da alamar kawo rashin fahimta da saɓani tsakanin membobinta. Jam'iyyar ta kara da cewa duk wata magana da ta shafi harkokin cikin gida na jam'iyyar tana ƙarƙashin shugabancin jam'iyyar da kuma kakakinta. Ya kara da cewa irin wannan magana ba ta cikin hurumin wasu da ba su da wannan iko ko masaya na doka a tsarin jam'iyyar. Premium Times ta ce APC ta jaddada cewa ministan bai da damar magana da yaɗa masayar jam'iyyar a bainar jama'a kamar yadda ya yi. Sanarwar ta bayyana cewa ministan gidaje yana da damar goyon bayan duk wanda yake so a siyasance, sai dai ta ce matsayin da yake riƙe da shi na zama memba a majalisar zantarwa ta tarayya yana buƙatar kiyaye kalamai masu kawo rarrabuwar kai. Jam'iyyar ta ce ya kamata minista ya ringa mayar da hankali kan al'amura da za su ƙarfafa haɗin kai cikin jam'iyyar. APC ta kammala da cewa idan ministan ya ci gaba da irin wannan furci, jam'iyyar za ta ɗauki mataki da ya dace da tanadin dokokinta. Shugaban jam'iyyar ya bayyana cewa za su ɗauki matakai ne domin kare haɗin kai da mutuncin APC a Kano da ƙasa baki ɗaya. Sai dai a takardar jam'iyyar bata fito baro-baro ta ambaci laifin da tsohon shugaban majalisar dokoki na jihar Kano ya aikata ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.